To jama'a, wasu daga cikin mutane sun fara zargin cewa fa Ganduje ya murabus ne daga muƙaminsa na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, sakamakon ya ji kashe labarin cewa Kwankwaso zai dawo jam'iyyar ta APC. A halin yanzu mutane dama sun aza alamar tambaya game da dawowa Kwankwaso a jam'iyyar ta APC. Tun ba a yau fa ake yayata labarin cewa Kwankwaso zai dawo jam'iyyar APC, duk da cewa fa yana fitowa yana ƙaryata wannan labarin. A ta ɓangaren ko jam'iyyar APC, an bayyana cewa Ganduje ya murabus ne sakamakon cewa zai ci gaba da duba lafiyarsa. Sakamakon yana fama da rashin lafiya, wanda shine dalilin da ya sanya yayi murabus daga wannan mukamin domin mai da hankali akan lafiyarsa. Bayan da Ganduje ya murabus akan wannan mukamin na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, sai jam'iyyar APC ta sake naɗa sabon shugaban jam'iyya, Ali Bukar Dalori, shine sabon shugaban jam'iyyar APC na riƙon ƙwarya. Kuma an bayyana cewa zai ci gaba da riƙe wannan mukami na shugaban jam'iyyar APC na riƙon ƙwarya har nan zuwa ga watan Disamba ɗin shekarar nan. Tambayoyin da dama daga cikin mutane ke ci gaba da yi a halin yanzu su ne: Shin shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu zai yadda ya tazarci da Kashin Shatima a shekara ta 2027? Sakamakon cewa wannan sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya kasance ɗan asalin jihar Maiduguri ne. Wanda suke ganin cewa kawai an shirya wannan abun ne domin ganin cewa an tunkuɗe Kashin Shatima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2027. Amma shin me ra'ayin ku game da wannan sabon shugaban jam'iyyar APC da aka sake naɗawa a halin yanzu? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.